الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور، لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم، بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم، من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال. الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار.
حسبك بارك الله في. Kun shirya ko?
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي، فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء.
ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. فلا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون، إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء.
Hasbu. Kun shirya? Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadisi kalamullah, wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, wa sharral umuri muhdathatuha, wa inna kulla muhdathatin bid'ah, wa kulla bid'atin dalalah, wa kulla dalalatin fin nar. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau muna ranar Lahadi, wanda yau shine daren Litinin, wanda watan Ramadan yana da kwana 4, 1447 Hijiriya, kuma yau muna 21, 21 ne ko? Ko 22? 22 ga watan biyu, shekara ta 2026 miladiya. A wannan masallaci na unguwar Rogo muke gabatar da majalisunmu na huɗu a cikin wannan wata na azumin watan Ramadan na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin suratu Ibrahim, mun kai aya ta 18. Yau za mu tashi aya ta 19. Wani abin ya yi nauyi da yawa. Bismillah, bismillah Allah.
ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق؟ إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد، وما ذلك على الله بعزيز.
Baya kyau.
وبرزوا لله جميعا، فقال الضعفاء للذين استكبروا، فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا، فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء؟ قالوا لو هدانا الله لهديناكم، سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص.
Allah madaukakin sarki ya ce, alam tara anna Allah khalaqa as-samawati wal ard. Yanzu ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, baka duba ba ka gani yadda Allah madaukakin sarki ya halicci sammai da ƙasai shi kadai ba tare da ya nemi taimakon kowa ba? Bil haqqi, Ubangiji ya halicce su da gaskiya saboda wani lamari wanda yake babba, kuma ba tare da an gwada masa ko ya kwaikwaya a wajen kowa ba. In ya sha yuzhibkum wa ya'ti bi khalqin jadid. To haka fa idan Allah ya so sai ya tafi da ku gabaki ɗaya, ya ɗauke ku, ya ɓatar da ku, ya kashe ku. Wa ya'ti bi khalqin jadid, kuma Allah ya zo da wasu halittun wanda suke sababbi ba ku ba.
In ya so ya umarce su kuma su yi masa da'a, ba wai dan ya rasa waɗanda zai halitta ba ne ya halicce ku. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Kuma tafiyar da ku da zuwa da wasu, wannan fa ba wani abu ne wanda yake mai buwayar Ubangiji subhanahu wataala ba. To wannan ayar abin da take koyar da mu shine, bayan Allah madaukakin sarki ya faɗi irin ayyukan da kafirai suke yi da kuma cewa aikinsu gabaki ɗaya ya tafi a wofi, sai Allah madaukakin sarki ya bayyana wato cewa wannan lalata aikin nasu da ya wanda idan suka je lahira ba za su tarar da komai ba, ba za su iya samun nasara akan wani abu da suka aikata ba saboda kafircinsu ne da kuma ayyukan da suka aikata. To sai Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana cewa ya halicci komai a cikin wannan duniyar saboda hikima. Ita kuma wannan hikimar ita ce Allah ya jarrabi duk waɗanda ya halitta da umarni da kuma hani. Idan suka bi umarnin suka bi hanin, to sai su tsira. Idan kuma ba haka ba, sai Allah ya halakar da su. Kuma inda Allah ya so, zai iya tafi da su baki ɗaya ya zo da wa'yansu wanda ba su ba, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin suratul Dukhan: wa ma khalaqana as-samawati wal arda wa ma bainahuma la'ibin.
وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين.
Ma khalaqnahuma.
ما خلقناهما إلا بالحق.
Walakinna aktharahum.
ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Walakinna aktharahum.
ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Haka a cikin suratul Ahqaf Allah ya ce: awalam yarau anna Allah alladhi khalaqa as-samawati wal arda.
أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض ولم يعي بخلقهن بقادر على أن يحيي الموتى.
Na'am.
بلى إنه على كل شيء قدير.
To wannan tabbatar da cewa Allah madaukakin sarki ya halicci abin da sammai da ƙasai da abin da ke cikin su bil haqqi, da gaskiya. Kaga ayar a Dukhan yake cewa ba mu halicce su la'ibina saboda wasa ba, ma khalaqnahuma illa bil haqqi walakinna aktharahum la ya'lamun. Haka a cikin ayar Ahqaf nan ma Allah subhanahu wataala yake cewa: alam yaro anna Allah alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa lam ya'i bi khalqihinna biqadirin ala an yuhyiya al-mauta bala innahu ala kulli shay'in qadir. To magana in ya sha yuzhibkum wa ya'ti bi khalqin jadid, in ya so ya tafi da ku gaba ɗaya, ya ɗauke rayuwarku gaba ɗaya, kuma izo da wa'yansu halittun daban, la'alla su zama mutane, la'alla su zama kuma wa'yanda ba mutane ba. Wannan shi ma Allah yana da ikon da zai iya gorantawa bayinsa, kamar yadda ya faɗa a cikin suratul Nisa, ya ce: in ya sha yuzhibkum ayyuhan nasu.
إن يشأ يذهبكم أيها الناس ويأت بآخرين.
Na'am. Wa kana Allahu ala dhalika qadira. Allah ya ce in ya so sai ya tafi da ku gaba ɗaya ku mutane, ya zo da waɗansu mutanen daban da ba ku ba. Kuma Allah yana da iko da zai iya yin haka, kawai dai bai yi ba ne saboda hikima. Haka kuma Allah madaukakin sarki a cikin suratu Muhammad yake gaya wa sahabbai, yana jan kunnen su akan kar su juya baya wajen taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce: wa in tatawallaw.
وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم.
To haka kuma a cikin suratul Ma'ida Allah madaukakin sarki yake cewa: ya ayyuhallazina amanu man yartadda minkum an dinihi.
يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه.
Man yartadda minkum, faro daga man yartadda din dan ma'anar ta wuce.
يا أيها الذين آمنوا منكم عن دينه فسوف يأتي الله فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم.
الله بقوم Na'am.
ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء.
Na'am.
والله ذو الفضل العظيم.
Wallahu wasi'un alim. Allah.
والله واسع عليم.
To akwai abin lura a wannan ayar da Alaramma ya karanta. Aya ce wacce take buƙatar ko dai dogon numfashi ko kuma ƙwarewa sosai wajen alwaqf wal iftida. In ba haka ba ma'anar za ta iya canjawa. Ya ayyuhal ladzina amanu man yartadda minkum an dini. To in ka tsaya anan ba laifi. Sai ka ƙara ɗaukowa man yartadda minkum an dinihi fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna. To in ka tsaya anan ba laifi, zaka iya ci gaba. A ba kan ka tsaya akan azilla. In ka ce azilla, to zai iya bada wata ma'ana, su ne ƙasƙantattu kenan. To kuma wannan ƙasƙancin muƙayyad ne, azillatan alal mu'minina. Da sai ka ce ya fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuhum wa yuhibbunahu azillatan alal mu'minin. Don ka tsaya anan, to sai ka sake ɗauka azillatan alal mu'minina aizzatan alal kafirina yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata na'im dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha'u wallahu wasi'un alim. To mafadin wannan aya shine Allah yana iya tafiyar da wasu ya zo da wasu, kamar yadda ya faɗa ɗin, in ya sha yuzhibkum wa ya'ti bi qaumin jadid bi khalqin jadid, kamar yadda ya faɗa a cikin suratu al-insan, nahnu khalaqnahum wa shaddadna.
نحن خلقناهم وشددنا أسرهم.
Na'am, walau wa idh shi'na wa idha shi'na
بدلنا أمثالهم تبديلا.
To kaga wa idha shi'na, in mun so, baddalna amsalahum tabdila, sai mu tafi da su mu zo da wa'yansu daban da ba su ba. To Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa ma zalika ala Allah bi aziz. Irin wannan aikin ba wani abu ne da zai buwayi Ubangiji ba. Na'am, wa barazu lillahi jami'a. Sai Allah ya ce wa barazu lillahi, kuma gaba ɗayan su fa za su bayyana gaban Ubangiji subhanahu wataala jami'an, dukkanin su, ba wani wanda zai yi saura bai bayyana a gaban Ubangiji ba. Bayan ya faɗi irin asnaf, nau'o'i na wayannan kafiran, ya faɗi kuma ƙarshen ayyukansu, sa'an nan kuma ya faɗi irin taɓewarsu. To sai kuma Allah subhanahu wataala anan yake nuna mana abin da zai faru in an zo gabansa. Yace za a bujiro da su ko su bujiro gaban Allah subhanahu wataala dukkansu jami'an. Wannan ta'akidi ne da yake nuna cewa ba wani wanda za a bari. Faqala ad-du'afa'u lil ladina istakbaru. To sai raunana waɗanda yawanci su jahilai ne, sai abin da aka ce musu su yi, aka haska musu abu, aka nuna musu kamar gaskiya ce, suka ɗauki abin kuma gaskiyar ta zo musu suka ƙi su bi. To sai su faɗa wa allazina stakbaru. Wannan allazina stakbaru ai waɗanda su ne manyan ciki. Asali min alkibar ne, alkibar ne, sai aka sa masa asin lil mubalaga. Allazina stakbaru allazina kanu humul kubara, ko kuma allazina stakbaru saboda manya dama su ne masu takama da jiji da kai, sai aka faɗi lazimin girma, ana nufin girma. Alladhina stakbaru, wa'anda suka zama manya, wanda dama an san in sun girma su ne suke jiji da kai akan na ƙasa da su. Inna kunna lakum tab'an tab'an. Sai wa'annan masu raunin a ranar alkiyama sai su ce da manyan, mu fa biyayya muka dinga muku, mu muke muku hidima, mu muke take muku baya. Yau gashi mun tsinci kanmu a cikin garari. Fa hal antum mughnuna anna min azabillahi min shay'in? Shin yanzu ko za ku iya wadatar da mu, ku rage mana wani abu ko ya yake na azabar Allah da take fuskantar mu? Qalu, sai su ce, law hadana Allah, da Allah ya nuna mana yadda za mu tsira daga wannan jarabawar, lahadaina ku, mu wala sai mu nuna muku.
To me zai faru? Sai ce sawa'un alaina. Abubuwa guda biyu fa mu daidai ne a wajenmu. Ajazi'ina, ko dai mu yi raki mu ta ihu mu nuna gajiyawanmu, am sabarna, ko mu jure wannan azabar, duk ɗaya ne. In mun ma jure to azabar ba za ta yanke ba, in mun yi kuka mun yi raki azabar ba za ta warke ba, ba za ta ƙare ba. Malana min mahisin, ba mu da wata mafaka da za ta tserar da mu. Mahis is masdar ne mimi ko kuma ismu makan. Idan masdar ne mimi, min hasa idza naja, idan mutum ya kuɓuta ya tsira kenan. Ko kuma ya zama mahisun ismu makanin ne bi ma'ana almalja. Mahisun sai ya zama almalja kenan. Malana min mahisin ay malana min najatin wala malja, ba mu da inda za mu je mu tsira, ba mu kuma da damar samun kuɓuta daga wannan azaba. Wanda za su faɗi wannan magana su ne manyan, za su dinga gaya wa ƙananan. Ba wai dan ƙananan ba su sani ba, su ma ƙananan a wannan dan a lokacin a alkiyama kusan ilimin duk iri ɗaya ne. A duniya ne ake samun fifikon ilimi, domin a alkiyama an tafi haqqal yaqin. A duniya ne ake da ilmul yaqin da ainul yaqin da haqqul yaqin, amma alkiyama kowa ya ganta da kyau da gaske da idansa. To amma me yasa suke ba su wannan labarin? Sai domin babi lazimul fa'ida, domin su nuna musu cewa mu mun san halin da ake ciki kamar yadda kuma kun sani. Kaga wannan yana nuna maka kenan duk wanda ba zai iya cetonka a lahira ba, to bai kamata ka bi shi a duniya ba. To kuma shi ceton ba a yin sa sai wanda Allah ya bawa iko, kuma sai ya nuna wanda za a zaɓa. To kaga tun wuri sai ka bi Allah tun a duniya, ka bi wanda Allah ya ce abu dan ka tsira a lahira. Amma magana ka kama kafar wani ka ce wai tun da shi ya tsira kai ma ka bar ka tsira ne, wannan kowaye kai ka yi kuskure, ba daidai ba ne. Mu a aƙidar mu ta Ahlus sunnati wal jama'a, duk da cewa wasu daga cikin almutasawwifa kuma zaka iya samun a manyan mutane ma daga cikin mutasawwifa ɗin da suke da wannan tunanin cewa in mutum ya kai martaba ta wilaya, to idan ka fake da shi to zaka iya tsira a gaban Allah. To amma dai duk girman wanda ya tafi akan wannan ya saba wa zahirin abin da aka sani na kitabullahi wa sunnati rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma wasu suna ganin cewa a'a, watakila ko koyarwarsu suke nufi, watakila ko koyarwarsu suke nufi, musamman kamar Shehu Usmanu dan Fodiyo, Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya gafarta masa, ya ɗaukaka darajarsa a aljanna. Wato a cikin wata waƙarsa da yake yi ta tawassuli da Abdulkadir Jilani Aljiyali, yana cewa innal musi'a ladal akabir yaltaji falaja'tu inda Sheikh Abdul Qadir in kuntu lam uhsin fa shaykhi muhsinun inni lamuntasibun li Abdul Qadir. To in kuntu lam uhsin fa shaykhi muhsinun, wannan a zahirin sa a bisa ɗariƙa ta mutasawwifa cewa in kuntu lam uhsin, innal musi'a, wanda ya zama yana munanawa, ya zama ba zai iya yin kyakkyawa ba, to ladal akabir yaltaji, sai ya nemi manya ya fake da su. Sai ce falaja'atu inda Sheikh Abdul Qadir, ni kan na fake a farfajiyar Abdul Qadir. Sai ce in kuntu lam uhsin, in ni ban yi daidai ba, ban kyautata, to fa shaykhi muhsinun, to ai shehi na shi yana yin daidai din. Inni lamuntasibun bi Abdul Qadir, ni kan ina jingina kaina zuwa ga Abdul Qadir. To abin da muhaqqiquna suke cewa, asali dai maganar Allah da manzansa ita ce ta zama wajibi ga kowa ya bi. In aka ƙetare Allah da manzansa, to duk wanda ya faɗi magana, ko Sayyidina Abubakar ne, Allah ya ƙara yadda a gare shi, to ana buƙatar a kara maganar a kitabu was sunna a ga shin wannan maganar ta yi daidai ko bata yi ba. Kuma Shehu Usman dan Fodiyo, Allah ya ji kansa da rahama, shi ma akan abin da ya tafi kenan, haka rubuce-rubucensa suke nuna. To la'alla ko yayi wannan kasidar ne a lokacin da iya fahimtarsa kenan, Littattafansa kuma suka nuna abin da ya isa zuwa gare shi na fahimta. Littattafansa na aƙida da littattafansa na fiqh duka suna nuna haka, da waƙoƙinsa duka zaka ji akwai tsantsan tauhidi a ciki. Akwai inda da kansa yake faɗa, na kawo baitin muka yi ta dariya a lokacin samina, duk da na samu Fulani sun gyara min yadda yake ɗin. Yana cewa duk wanda ya faɗi magana, ko da Sidi Abdulkadir ne, in dai maganar ta kauce wa sunna, to a ajiye masa maganarsa. Ko da shi ne babban waliyi, kai ko da Sayyidina Abubakar ne ya faɗi wannan maganar, in dai ya kauce wa sunna, to a ajiye masa maganarsa, kar a bi ta. Wannan ita maganar Shehu Usman Dan Fodiyo. Da haka in waƙarsa ta ci karo da abin da a zahiri muka sani na alkitabu wa sunna, to shi dai mun san mutum ne mai kyautatawa da ƙoƙarin isa zuwa ga daidai. To kuma tarbiyyar da ya mana shine in abu ya saba wa daidai, kowa ya ma sunna rare, ko da Nusi da Abdulkadiri ma sunna rare, ko o mawɗo waliyi in acce na kan, a ƙyale, a aje maganar, a ɗauki abin da shi ita ce sunna ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da Sayyidina Abubakar ne ya ce ko o mawɗo sahabi, ko da dai shi ne babban sahabi ne, kowa ya sani, amma in ya saki sunna, in maganarsa aka ga aka kara ta da sunna, aka ga ta sunnar ita ce ta saba wa ta Sayyidina Abubakar, to a ajiye ta Sayyidina Abubakar, a ɗauki ta sunna. Sai dai zai wahala ka samu maganar Sayyidina Abubakar da ta saba wa sunna. Amma Sayyidina Abubakar adalun ne, amma ba ma'asum ba ne. An fahimta ko? To wannan fa irin su Shehu Usman Dan Fodiyo, manya-manyan bayin Allah da tabbas walittaka ta tabbata a gare su, to ko irin su ba a cewa ka rufe idonka ka bi su duk abin da suka zo da shi, sai an haska shi an ga yayi daidai da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Domin ranar alkiyama Ubangiji zai mu'amalance su ne da iya aikinsu, kai kuma za a mu'amalance ka da iya aikinka ne. To kuma ina ga mutanen da wasu ma ana shakka akan walittakarsu, khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'an, sannan sai ka zo ka ce su zaka bi, wai kuma ka rintsa idonka duk abin da suka yi, duk inda Allah ya kai su ya kai ka. Wannan ganganci ne. Gashi dai abin da zai faru: wa barazu lillahi jami'an fa qala ad-du'afa'u alladhina istakbaru inna kunna lakum tab'an fa hal antum mughnuna 'anna min 'adhabillahi min shay'in qalu law hadana Allahu lahadaynakum sawa'un 'alaina ajaza'na am sabarna ma lana min mahis. Da haƙurin 'yan wuta da rashin haƙurin su duka ba zai rage musu azaba ba, duka ba zai dakatar da azabar da Allah subhanahu wataala yake musu ba, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin Suratul Tur: islauha fasbiru aw la tasbiru.
اصلوها فاصبروا أو لا تصبروا سواء عليكم.
Na'am.
إنما تجزون ما كنتم تعملون.
Barakallahu fik. Sai Allah ya ce bi wa qala shaytan.
وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم.
Inna Allaha wa'ada.
وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم.
Barakallahu fik.
ووعدتكم فأخلفتكم. وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي.
Na'am.
فلا تلوموني ولوموا أنفسكم.
Na'am.
ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي.
Na'am.
إني كفرت بما أشركتمون من قبل.
Na'am.
إن الكافرين لهم عذاب أليم.
Na'am, inna adh-dhalimina. Inna adh-dhalimina lahum.
إن الظالمين لهم عذاب أليم.
وأدخل الذين آمنوا.
وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها.
Na'am.
خالدين فيها بإذن ربهم، تحيتهم فيها سلام.
Hasbuka, barakallahu fik. To Ubangiji subhanahu wata'ala yake ba mu labari a nan, ya ce wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru. To a nan kuma sai shaydan ya ce lamma qudiya al-amru, bayan Ubangiji subhanahu wata'ala ya gama zartar da al'amura, ‘yan wuta an yanke musu hukuncin tafiya wuta, ‘yan aljanna kuma sun tafi aljanna, yanzu ya zama ‘yan wuta sun keɓe, saura su su kaɗai. To a lokacin nan ne sai shaiɗan, Allah maɗaukacin sarki ya ba shi dama sai ya magana, ya tattauna da ‘yan wuta, ya musu wata irin huɗuba mai ban tsoro. Sai ce inna Allaha wa'adakum wa'dal haqqi. Kun sani dai tabbas Allah ya muku alƙawari, alƙawari na gaskiya, akan cewa ku bi shi zai muku kyakkyawan sakamako, ku bar saba masa zai muku kyakkyawan sakamako, in kuka ƙi bin sa zai azabtar da ku. Wa wa'adtukum, ni kuma sai na zo na lasa muku zuma a baki. Fa akhlaftukum, nace muku ba komai ku bi shi, ba komai kar ku bi shi, ba komai ku saba masa, in kun saba masa ba damuwa, akwai kaza da kaza da zai faru. Fa akhlaftukum ay maw'idi, da kun bi Allah zai cika muku alƙawarinsa, ni kuma sai na zo na ki cika muku wannan alƙawarin na abin da nace zan muku. Ay fa akhlaftu wa'di lakum wa kadhabtu alaikum, dama ƙaryar banza na zo na yi muku. Allah ya muku wa'adi mai kyau a cikin Alƙur'ani, ni kuma na zo na yi muku wa'adin ƙarya, in ce muku ai kar ku damu, ku yi, ai za ku tuba ne, ai babu damuwa, ai akwai ragowar lokaci, ai kaza, ai kaza, ai ma duk in ta riya muku a cikin zuci, sai ku ƙi bin Allah ku bi ni. To ni kuma sai in zo in gudu in bar ku, in ƙi muku abin da ya kamata. Kuma wannan shine abin da ya faru. Wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Sai ya ce wa ma kana li alaikum min sultani. To amma ba ni da wani katabus da wani iko ko ƙarfi da zan ja ku in ɗora ku akan mummunar turba, illa an da'autukum, abu ɗaya ne kawai shine na yi amfani da salo na kira ku, fastajabtum li, ku kuma wa karɓa min kira na. Da haka fala talumuni wa lumu anfusakum, kar ku ce za ku zarge ni, ni kira ne nawa, ku ku amsawa ku kai, ko ba haka ba? Da bakin Gamba yake cewa in menene, in mai nasa tanda na da laihi, mai buga tanda ya yi laihi, ko in mai buga tanda na ya yi laihi, mai nasa tanda adda laihi, ko menene ya faɗa? Shi shedan in yana da laifi, kai ka fi shi laifi da kada ka ta tasa. Wa ma kana li alaikum min sultanin, ai ba a bani dama in zo in finciko kun dora ku akan tafarki ba. Da a'udhu billahi minash shaitanir rajim da Falaki da Nasu ta isa ka raraki shaidan, ka gaza ka rarake shi, ka ƙi kai zikirin safa, ka ƙi kai zikirin maraice. Da haka fala talumuni wa lumu anfusakum, kan ma ku ce za ku zarge ni, ku zargi kan kawunan ku. Ma ana bi musrikhikum, ni a yanzu haka a halin da ake ciki ba zan iya tseratar da ku daga halin da kuke ciki ba. Ma'ana ba zan iya kawo muku agajin gaggawa ba, zan iya tanyan ku ba. Domin a musrikhikum ɗin nan da Ubangiji subhanahu wataala yake cewa, asalin sa ma'khuzun ne min al-israhi. Al-israhu kuma shine al-ighasatu, shine tanyo, shine a baka taimako a daidai lokacin da kake tsananin buƙatar wannan taimakon. Me yasa? Saboda shi al-mustaghithu din, wanda yake neman tanyan, ai ihu yake yana kururuwa, yasruhu, yana kururuwa. Kai kuma fata'ti tusrihuhu, min asrakhahu yusrihuhu idza aghathahu.
Da haka fa huwa musrikhun, fa huwa mustaghi, fa huwa mughithun. Shi kuma wancan mustasrikh shine mustaghith. Dan haka ma ana bi musrikhikum, ni a yanzu ba zan iya kawo muku agaji na gaggawa ba, mana ba wata dama da nake da ita zan taimake ku. Wa ma antum bi musrikhiyya, kuma ba za ku iya taimako na ba. To yanzu ga wata shawara, inni kafartu bima ashraktumuni min qabl, yanzu ni ba ruwana da abin da kuka yi, kan ma ku ce kun sani. To an ce wannan hudubar da shedan zai wa ƴan wutar, bala'inta a cikin zuciyarsu bai gaza bala'in da yake shiga zuciyarsu na shiga wutar. Yau a ce wanda ya ja maka kuma ya zo ya yi bara'a ya tafi ya baka, kaga ai an shiga cikin tashin hankali. Inna adh-dhalimina lahum azabun alim, lallai azzalimai azaba mai raɗaɗi ta tabbata a gare su. Azzalimai su ne waɗanda suka saba wa Allah, suka yi shirka, suka ƙi bin Allah subhanahu wata'ala, kuma suka dakata shedan, shedan kuma ya tafi ya kai su ya baro su. Dan haka wannan abun, a wannan ayar tana matuƙar, wato ta kai matuƙa wajen yin kashedi da kuma nuna wa mutane cewa shedan ba abun bi ba ne. Ku dai duba ku gani, shi ya ja su suka bi shi, amma kuma ranar alkiyama ya zo ya ce ba shi ba su. Kuma dama Allah subhanahu wata'ala ya gwada mana kamar yadda yake cikin suratul safati cewa wa aqbala ba'dhum ala ba'din yatasaaluna. Karanta mana Allah ramma.
وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون.
To sai ƴan wuta su bujuro, wannan yana tambayar wancan, wancan ma yana tambayar wannan. Me suke cewa?
قال قائل منهم إني كان لي قرين.
Qalu innakum kuntum ta'tunana 'anil yamin.
قالوا إنكم كنتم تأتوننا عن اليمين.
Sai fa haka kuke zuwan mana ta kowane ɓangare, sai ku zo ƙoƙarin za ku batar da mu.
قالوا بل لم تكونوا مؤمنين.
To su shedanin sai su gaya wa ƴanda suka bi, sai ce a ƙarya ne wallahi, ku dai ba ku zama masu imani ba, ai masu imanin gaskiya da muka zo musu kin yadda suka yi.
فحق علينا قول ربنا إنا لذائقون.
Kafin nan, wa ma kana lana alaikum min sultanin bal kuntum qauman taghina fa haqqa alaina qawlu rabbina inna ladha'iquna. Allah yake cewa sai su ce wa ma kana lana alaikum min sultanin, ba mu da ƙarfin da za mu ja ku mu dora ku akai ta tilas, ta ƙarfi da yaji, bal kuntum qauman taghin, kuma dai mutane ne masu ƙetare haddi da ƙetare iyaka da zalunci. Fa haqqa alaina qawlu rabbina, da haka abin da Allah ya faɗa cewa zai yi azaba gare mu, ai Allah ya gaya musu yake cewa qala dhhab faman tabi'aka minhum fa inna jahannama.
فمن تبعك منهم فإن جهنم جزاؤكم، فإن جهنم جزاؤكم جزاء موفورا.
To wannan shine qaulu rabbina din, sai suka ce inna ladha'iquna, dole ne sai mun ɗanɗana azaba. Sai Allah ya ce sai su shaidanin sai su ce fa aghwaynakum.
فأغويناكم.
Suka ce sai muka samu dama muka batar da ku.
إنا كنا غاوين.
Dama ya aikin mu ne batarwa, ko kuma mu ma dama batattun ne. To kaga a nan sai Allah subhanahu wataala ce fa innahum yawma idhin fil azabi mushtarikun. Dan haka gabaki ɗayan su haɗawa za a yi agwa masu a yi musu azaba. Wannan shaidan kenan. To hatta shaidanin mutanen ma haka za su, da kuma shaidanin aljanu. Allah madaukakin sarki a cikin ayar Zukhruf yake cewa man ya'shu an dhikrir rahman.
ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا، نقيض له شيطانا فهو له قرين.
Allah ya ce wa man ya'shu, duk wanda ya rufe idansa, ya sanya wa idansa dindimi, ya ƙi ya buɗe idansa ya kalli ayoyin Allah, Yayi nazari an zikirin rahmani, gaburan tuna Allah, to shikenan, nuqayyid lahu shaytanan, kariyar da yake da ita sai mu cire kariyar. In mun cire kariyar, kamar mun ba shaydan dama a kansa kenan. Fa huwa lahu qarinun, mala'iku ba sa tare da shi, mala'iku masu taimako ba sa tare da shi, to sai shaydan ya zama shine abokinsa. To kaga mutum ne ya janyo wa kansa, sai Allah ya ɗauke masa tallafi na tsaro da Allah ya bashi. Sai Allah ya ce me? Wa innahum la yasuddunahum.
وإنهم ليصدونهم عن السبيل ويحسبون ويحسبون أنهم مهتدون.
Na'am. Wa innahum, su shaydanin, la yasuddunahum anis sabili, suna zuwa ne su dinga, wato su dinga korarsu, suna karkatar da su ga biran tafarkin Allah wanda yake miƙaƙe. Wa yahsabuna, su kuma da ake batarwa din sai su dinga tunanin annahum mutaduna, kama akan shari'a ake dora su. A zo musu da sunan addini, amma ana waƙe-waƙe, ana raye-raye, ana doke-doken jiki, ana buge-buge, ana faɗuwa, ana tashi, ana sukar addini, ana zagin addini. Allah subhanahu wataala yake cewa wa yahsabuna annahum mutaduna, amma su duk da haka a tunaninsu sai su ji kaman wai cewa akan shari'a suke. Sai Allah subhanahu wataala ya ce mai hatta idza ja'ana qala.
حتى إذا جاءنا قال يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين.
Na'am.
قال يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين فبئس القرين.
Allah ya ce hatta idza ja'ana, shi mai saban sai ya zo mana, qala, sai ya ce ya laita baini wa bainaka bu'dal mashriqaini. In aka nuna masa shedan din da ya batar da shi, sai ya ce ina ma dai Allah ya nesa tsakanina da kai, ya zama nisan da ke tsakanina da kai ya fi nisan bangon duniya na gabas da bangon duniya na yamma. Fa bi isal qarin, Allah ya tsine maka abokin da yake mummunan aboki mara amfani, ka zo ka batar da ni. Sai Allah ya ce me? Walan yanfa'akumul yawma.
ولن ينفعكم اليوم إذ ظلمتم أنكم في العذاب مشتركون.
Allah yake cewa walan yanfa'akumul yawma, ai yau wannan duk wannan magana ce ku ce din ba za ta amfanar da ku ba a yau. Iz zalamtum, tunda kun yi zalunci, kun bi shaydan din, annakum fil azabi mushtarikuna, yau gaba ɗaya hada ku za a yi agwama ku dukan ku a yi muku azaba. To sai Allah ya ce wa udkhilal ladhina amanu wa amilus salihati jannatin tajri min tahtiha al anhar, sai kuma a shigar da waɗanda suka yi imani suka yi aiki nagari, Allah ya sa mu a cikin su. Ina za a shigar da su? Jannatin, aljannatai, tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha bi idhni rabbihim. Za su zauna a cikin aljannatan nan, korama tana gudana a ƙarƙashin gonakinsu na aljanna ba tare da ƙoramar ta bi ta rami ba, haka take tafiya da kanta, abin gwanin ban sha'awa. Za su zauna a cikin aljannan nan har abada da izinin Ubangiji. Tahiyyatuhum fiha salam. In suka shiga aljanna, tun suna kan hanya kafin su shiga aljanna, akan hanyar su ta aljanna, mala'iku za su gamu da su su dinga yi musu sallama, salamun alaikum. Sannan Ubangiji ya musu sallama, salamun alaikum. Sannan kuma su kansu in suka shiga, duk wanda ya gamu da ɗan uwansa shi ma ya masa sallama, salamun alaikum. Da haka zaka ga babu abin da suke yi a cikin aljanna wato sai gaisuwa, kuma su ma ba abin da ake musu sai gaisuwa wacce take cike da kwantar da hankali da nuna aminci, kamar yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa a yake cewa a cikin suratul Ahzab, tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salamun.
تحيتهم يوم يلقونه سلام.
Waka a cikin suratu Yasin ma ya ce cewa salamun qawlan min rabbir rahim.
سلام قولا من رب رحيم.
Kaga wannan duka Allah ne zai gaishe su da kansa. Sannan kuma Allah subhanahu wataala a cikin suratu Az-Zumar yake cewa wa qala lahum khazanatuha salamun alaikum. Masu gadin aljanna su kansu mala'iku kenan za su dinga ce musu salamun alaikum fadkhuluha khalidina.
الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم.
Na'am.
ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون.
To kuma ayar Ra'd da muka karanta a bara, wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim.
والملائكة يدخلون عليهم من كل باب.
Me za su ce musu?
سلام عليكم بما صبرتم.
Na'am.
فنعم عقبى الدار.
To kun ga yanzu mun ji tabbashin Allah zai gaishe su, mala'iku ma za su gaishe su. Haka zalika kuma Allah ya gaya mana a cikin suratu Maryam cewa su ma za su dinga gaishe da junansu. Allah subhanahu wataala ke cewa la yasma'una fiha laghwan.
لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما.
Walahum
ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا.
Haka Allah ya faɗa a cikin suratul Waqi'a, la yasma'una fiha.
لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما.
Sai me?
إلا قيلا سلاما سلاما.
Wannan shine abin da zai ta faruwa ga 'yan aljanna. Allah ya gaishe su, mala'iku su gaishe su, su ma kuma su dinga gaishe da kansu. Shi yasa Allah yake cewa amin tahiyyatuhum yawma yalqawnahum, tahiyyatuhum fiha yawma yalqawnahu salam. Gaisuwar da za su dinga yi wa junansu lokacin da suka gamu da Ubangiji subhanahu wataala, a wato tahiyyatuhum fiha salamun, a cikin aljanna gaba ɗaya gaisuwar da za a dinga yi musu, da wacce Allah zai musu da wacce mala'iku za su yi musu, shine salamun, gaisuwa ce ta aminci. Sai Allah ya ce:
ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء.
Na'am.
تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها.
Na'am.
ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون.
Na'am.
ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار.
Na'am.
يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة.
Na'am.
ويضل الله الظالمين.
Na'am.
ويفعل الله ما يشاء.
Hasbuk. Allah ya ce alam tara kaifa daraba Allahu masalan, yanzu baka gani ba yadda Allah madaukakin sarki ya buga wani misali. Ga misalin nan, misali ne na abubuwa guda biyu. Kalimatan tayyibatan, wato kalma wacce take tayyibatan, kalma daddada, ita ce kalmar tauhidi, shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Wannan ita ce za a buga maka misali da ita. To misalin ta ka shajaratin tayyibatin, wato kamar bishiya ce wacce take da daɗaɗan 'ya'yan itaciya, kamar bishiyar dabino. Wannan shine abin da da yawa daga cikin malaman tafsiri suka faɗa. Ibn al-Qayyim a cikin I'lamul Muwaqqi'in ar-Rabbil Alamin, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa wa min as-salafi man qala inna ash-shajarata at-tayyibata hiya an-nakhla. Anan Allah yana so i buga misalin kalmar shahada da bishiyar dabino ko iccen dabino. Yawa, anan an fi cewa icce ko kamar iccen dabino. To shi wannan icce na dabino icce ne mai albarka, kamar yadda hadisi ya tabbata, hadisi Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yace Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ce musu akwai wani icce wanda wannan iccen yana kama da mumini. Menene shi a cikin itatuwa? Sai aka yi shiru. Abdullahi dan Umar ya ce wallahi na sani, amma sai na ji nauyin faɗa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga baya ce shine dabino.
Dabino ba a asararsa, baya faɗuwa banza. To haka shi ma ita ma kalmar shahada ta ko ina sai dai ta amfanar da kai. To Allah subhanahu wataala ke cewa ka shajaratin tayyibatin, kamar iccen dabino. Kaga iccen dabino asluha thabitun, jijiyoyin wannan iccen thabitun suna can a ƙasa, wa far'uha kuma rassanta fis sama'i ga su a sama. To haka ita ma kalmar tauhidi asalin tushenta a cikin zuci yake, sai kuma in ta zauna a cikin zuci kuma sai ta yi tofo a gabaki ɗayan mutum, sai kaga baya ganin abu sai wanda Allah yake so a gani, baya jin abu sai wanda Allah yake so a ji, baya aikata abu sai abin da zai burge Ubangiji subhanahu wataala. Kamar yadda kaga ita ma bishiyar iccen dabino shi ma wato asalin jiyojinsa suna ƙasa, reshensa kuma yana sama yana girma. To Ubangiji subhanahu wataala ce tu'ti ukulaha kullu hinin bi idni rabbiha. Duk shekara sai an yi saukar dabino, tana fitar da 'ya'yanta a kowace shekara da izinin Ubangiji. Wa yadribu Allahu al-amthala lin-nasi la'allahum yatadhakkarun. Allah madaukakin sarki fa yana buga misali ne ga mutane dan su wa'azantu, su gane cewa ita wannan kalma ta shahada wanda duk ya faɗe ta ya tsaya a kanta, to zaka ga alamominta sun bayyana hatta a rayuwarsa. Baya jan fitina, ba a fitina da shi, yana da yafiya, yana da ƙoƙarin tsayawa akan la ilaha illallah, saboda zuciyarsa ta cika da san Allah, wanda duk wani abu da zai nuna ƙin Allah ba shi ba shi. Shi yasa ita ce mabuɗin aljanna. Amma duk mabuɗi ka san ana ƙera shi ne ya zama gwargwadon makullin, sai an masa haƙora. Wannan haƙoran haka ake cewa a nan ko haƙwara, me jam'in haƙori? Haure ko guda ɗaya. To haƙora, waɗannan haƙoran in ka saka makullin da in ka saka mabuɗi a wajen makullin da ba haƙoransa ba ne, ba zai buɗu ba. To ita ma la ilaha illallah dole sai ka haɗa da wannan sharaɗan nata, shine ya zanto akwai zunzurutun soyayya Allah a cikin zuciyarka, ya zama ka fi son Allah, ka fi son gaskiya akan duk abin da zaka samu a rayuwarka. Ya zama shi Allahn ƙaunarsa ce zunzurutu a ranka, shi yasa sanda zaka yi masa abu ma baka jin cewa kana yin wani abu. Ƙauna ce fa ta sa mata suka dinga yanke hannayensu saboda son Annabi Yusuf, ko ba sa jin zafin, sai da suka gama ma suka duba ashe sun yanke hannunsu. To in ƙaunar mutum da mutum, ina kuma ga ƙaunar Allah subhanahu wataala? Sai kaga ya ce ayi azumi, tunda shi ya ce ayi, ai ina son sa, bari in tashi in yi. Ya ce ka a sa'a masa, ina ƙaunarsa, ina son sa, ba zan sa'a masa ba. Ba wai ƙaunarsa da manzansa shine ka zauna kai ta zuba musu waƙa ba, kuma lokacin ya ce ai kaza kuma ka ƙi kai. A ta'sil ilaha wa anta taz'umu hubbahu, hadha la'amrika fil qiyas badi'u, law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. In dai da gaske ne, to zaka nuna masa soyayya. To dole sai ya zama akwai al-mahabbatu al-munafiyatu lil bughd, sannan kuma dole sai ya zama al-qabul. Duk abin da Allah ya faɗa wanda ya sauka a littafinsa ko ya aiko manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ka rungume shi ka karɓa. Ba wai tu'minu bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd. Duk abin da Allah ya aiko, ya aiko manzansa, to zaka karɓe shi ka yi shi. Shine al-qabul kenan, al-munafi lirrad. Ba zancen ka ce a wannan ai a ba zancen wane da wane tunda sun yi ni ba zan yi ba. Duk abin da Allah ya kawo ka karɓa. Sannan kuma tunda ka karɓa ɗin, a ganka kana yi al-inqiyat al-munafi lit-tark, ya zanto kana tashi ka miƙa wuya ka aikata abin wanda zai zama shi zai hana ka, zai tabbatar da cewa baka bar wani abu da Allah madaukakin sarki ya ce abu da sauran shuruɗu la ilaha illallah. To wa'annan su ne samara ta la ilaha illallah da za a gansu a tare da kai. Sai Allah subhanahu wataala ke cewa yusabbitu Allahu wa yadribu Allahu al-amsala lin-nasi la'allahum yatadhakkaruna wa mathalu kalimatin. To misali na biyu kuma sai Allah ya buga misali na wata kalma khabithatin, Mummunar kalma ita ce kalmar kafirci da aƙidar kafirci da kalmar shirka da aƙidar shirka. Ka shajaratin khabithatin, wato kamar icce ne ko tsiro ne wanda yake mummuna, kamar guna wacce take tana da ɗoyi in ka zo kusa da ita, kuma in ta shiga idanka, in ta shiga idanunka, ta sa maka hawaye a cikin idanun, ta fitar maka da majina a hanci, ta shige maƙogaranka da ɗaci. Da haka ita wato tsiro ne wanda yake ba shi da amfani. Hanzala kenan, ita ce shajaratin khabithatin ujtussat min fawqil ard. Kuma a haka ga munin nata, amma kuma an tumɓuko ta daga ƙasa inda take. Malaha min qarar, ba za ta ƙara tofo ba saboda asalin an yanke jiyojinta daga ƙarƙashin ƙasa. To haka zalika ita ma kalmar shirka daga faɗarta ba za ta taɓa amfanar da mutum komai ba. To sai Ubangiji subhanahu wataala ya ce yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti. Haƙiƙa Allah madaukakin sarki yana tabbatar da muminai da magana ta gaskiya, magana ta tauhidi. Kalmar tauhidin da suka yi ta a duniya, in sun zo mutuwa Allah zai bar su akan ta su mutu akan ta. Wa fil akhirati, sannan in sun tashi ranar lahira kuma Allah ya tabbatar da su akan sakamakon ita wannan kalmar shahada. Wa yudhillu Allahu adh-dhalimin, kuma Allah yakan kaddara bata ga azzalimai, ya batar da azzalimai. Wa yaf'alu ma yasha, Allah yana aikata abin da ya so. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari daga Albara ibn Azib, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana cewa al-muslimu idza su'ila fil qabri yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wato mumini idan ya shiga kabari za a zo a masa tambaya. Cikin tambayar da za a yi masa, za a yi masa tambaya akan Allah da manzansa. To zai tsaya akan shahada da shaidar cewa babu wanda ya cancanta a bauta masa sai Allah, Annabi Muhammadu kuma annabin Allah ne, manzansa ne, wanda ya cancanci soyayya, ya cancanci a gaskata shi, kuma ya cancanci a yi shi. Ko kuma wannan tasbitul ladina amanu ɗin nan fil hayatid dunya, da yawa daga cikin malamai sun fassara shi a daidai lokacin mutuwa. Shi yasa wanda duk ya zama ƙarshen kalmar da ya cika da ita la ilaha illallah, to zai shiga aljanna. Allah yakan tabbatar da mutane nagari waɗanda suka rayu akan tauhidi da kalmar shahada. Saboda ka duk wanda ya rayu akan tauhidi, akan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma ya cika da kalmar shahada, to ana kyautata zaton dan aljanna ne, dan manzo Allah sama baya ƙarya. Shi yasa zaka ga da yawa daga cikin bayan Allah wanda suka tsaya wa alkitabu was sunna, Allah yana cika musu da wannan kalma. Galibin su koda ba a rawaito sun faɗa ba, in aka bi diddigi za ka ga sun faɗa ɗin, tunda wani ba dole ne ya furta. Na sha ba da misali na mutanen Ahlus sunnati wal jama'a da Allah ya cika musu da wannan kalmar. A Ubaidullah bin Abdul Karim Ar-Razi, Abu Zur'a, yana cutar ajali, ciwon ajali wanda daga shi bai tashi ba. Jiki ya yi tsanani, mara lafiya baya iya motsi, baya iya tashi, baya iya magana. Muhammad bin Muslim ibn Wara da Abu Hatim Ar-Razi suka je su gaishi, su gan shi, su duba shi. Ko da suka shiga sai suka tarar da shi a cikin yanayi na dabdabarin duniya. Sai suka ce to wannan gashi ya rayu wajen kare sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya da ilimin hadisi, ya kamata mu matsa kusa da shi mu karanta masa kalmar shahada, ko Allah zai sa ya karɓa, ko Allah zai sa ya cika da ita. To amma suna jin tsoron taya za su fara, malamin su ne. Sai ka ce to tunda ya saba da sunna, mu yi muraja'ar hadisin dan ya ji hadisin, watakila ya tuna. Suka matsa kusa da shi, sai ya ce ya ku hadisin nan na kalmar shahada? Sai ce eh, ai ina da shi. Ya ce to taya ka same shi? Ya ce na same shi ne in ji shi Abu Hatim yake gaya a Muhammad ibn Muslim, yake cewa ni na same shi ne ta hanyar Muhammad ibn Musanna, shi kuma ya same shi ne ta Abdulhamid ibn Ja'far, Shi kuma ya same shi ta zai ce Salih, sai ya kama, sai maganar ta makale, ya kasa faɗa. Sai ce to dakata, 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 tunda ka manta karashen, ni kuma na same shi ta hanyar Ad-Dhahhak ibn Makhlad. Shi kuma ya ce haddathani Muhammad ibn al-Musanna qala haddathani Abdul Hamid ibn Ja'far an Salih. Shi ma yana zuwa kan Salih din sai ya kasa. Sai mara lafiyan ya nuna a ɗaga shi, aka ɗaga shi, ya ce a jingine. Ya daɗe bai magana ba, kawai nuna ya ce a jingine shi, aka jingine shi. Ya ɗan numfasa a irin magana ta mara lafiya, ya ce haddasani Ad-Dhahhak Abu Asim an-Nabil, shine Ad-Dhahhak ibn Makhlad, qala haddathani Bundar, shine Muhammad ibn al-Musanna, an Abdul Hamid ibn Ja'far an Salih ibn Abi Arib an Kathir ibn Murrah an Mu'adh ibn Jabal qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu man kana akhir kalamihi la ilaha illa Allah. Sai Allah ya zara ran daidai nan, bai ma karasa. Karashin magana shine dakhala aljanna, ku sai ku karasa. Ya cika da wannan kalmar, Allah ya ƙara yarda a gare shi. To haka bayan Allah, Allah yake cika musu. Yuthabbitu alladhina amanu bil qawli thabiti, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayatid dunya. Kuma daga cikin tasbitu alladhina amanu bil qawli thabit shine kaga mutum a duniya tun daga farkon rayuwarsa bai yi rawa akan tauhidi ba. Ana ta gwagwarmaya da shi, iya fahimtarsa da tauhidi akan ta yake tsayawa. Duk fitina in ta shigo ta zo, ba zai sauka daga kan wannan tauhidin ba. Wannan shine babban waliyi na Allah wanda Allah ya tabbatar da shi. A zo harkar siyasa, a yi siyasa ta kasa canja masa yanayi, zamani ya kasa canja masa yanayi, kuma ya mutu akan wannan tauhidi. Zai iya zaɓar ya yi kurkuku, zai iya zaɓar ya yi talauci, amma ba zai sauka daga kan tauhidi da sunna ba. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Fil akhirah din wasu suka ce daidai lokacin da mutum zai mutu, domin a lokacin mutum yana shiga cikin garari da tashin hankali, domin shedan yana iya zuwa wa mutum a sura ta kakanninsa ko malamansa, yayi ƙoƙarin ya sa ya bar tafarki, ya ce kai ka canja addini, mu ma ba sai dab da za mu tafi aka gaya mana. Sai ce ga uwarka nan, in ta mutu ita ma. Sai kaga shaidaniya a sura ta mutum ya ganta a sura ta gyatu masa, ta ce ka gaskata babanka. To idan Allah ya so mutum da alkhairi, a daidai lokacin sai mutum ya ƙi bari. Kamar Imam Ahmad, yana dab da rasuwa, shaidan ya zo masa, shaidan ya yi ya ci galaba a kansa yaƙi. Sai ta ake ce masa futtani ya Ahmad, futtani ya Ahmad, ka tsere min ya Ahmad, ka ci nasara da iliminka. Sai Ahmad yake cewa la ba'du, la ba'du. Kawai dai an ji shi yana cewa la ba'du. Su Salihu da su Abdullahi suka ji yana la ba'du. In ya suma ya farfado, sai a ce a tambaye shi, sai ya ce wallahi shaidan ne ya bayyana gare ni, yake so ya canja min, ya sa ni in ji a raina kaman cewa na riga na tsira daga sharrinsa. Sai nake cewa tukunna dai, tukunna dai. Kuma har Allah ya taimake shi ya zo ya cika da kyakkyawar kalma. Saboda haka yusabbitu Allahu alladhina amanu fil hayatid dunya wa fil akhirah. Kai ta roƙon Allah ya cika maka da kyakkyawar kalma. Akwai wanda sai mutuwar ta zo, sai a zo masa da wani abu da zai haifar masa da shakka. To kuma galibin su in Allah ya so ya wulaƙanta su irin wayannan, sai kuma ya bari su faɗi wani abu wanda duniya za ta gane cewa ba akan daidai suke ba. Ibn Farid, Umar ibn Ali, da ya zo mutuwa jinsa aka yana in kanat manzilati fil hubbi indakum ma qad ra'aytu faqad dayya'tu ayyami umniyatun zafirat nafsi biha zamanan wal yawma ahsibuha wa ahsabuha adghasu ahlami. Yace in dai matsayina a soyayya a wajen ku shine abin da yanzu nake gani, to gaskiya na cuci kaina, na ɓata rayuwata. Wani abu ne nake ta burinsa a zuciyata, shine yana so ilimin haƙiƙa, yana cewa kowa Allah ne, wal iyazu billah, Allah yana sauka jikin 'yan adam. Yace to yau gashi ina fatan da ma rayuwar tawa gaba ɗaya mafarki ce, saboda shi kaɗai ya san me yake gani. Shine a cika wa mutum da abin da zai haifar masa da shakka ko musu akan abin da yake na haƙiƙanin tauhidi. To shine ma'ana wa yudhillu Allahu adh-dhalimina wa yaf'alu Allahu ma yasha'u. Allah madaukakin sarki Yana aikata abin da ya so. Allah subhanahu wataala ya sa muna cikin waɗanda za a cika musu da kyakkyawar kalma. Abin da muka faɗa daidai, Allah Ubangiji ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah Ubangiji ya yafe mana. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اجعل آخر كلامنا لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعلنا من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اللهم اجعلنا من الذين يقال لهم يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر، ونعوذ بك من عذاب جهنم، ونعوذ بك من فتنة المحيا والممات، ونعوذ بك من شر فتنة المسيح الدجال، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين.
آمين.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور، لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد.